Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewa rundunar sojin ruwan Mexico ta ce tana neman wasu ƙananan jiragen ruwa guda biyu da suka ɓace yayin da suke ɗauke da kayan agaji zuwa Cuba. Wasu 'yan majalisar dokokin Burtaniya sun yi gargaɗin cewa dole ne ƙasar ta rage dogaro da Amurka wajen tsaro. Wata mata mai shekara 25 ta rasu ta hanyar kashe kanta da taimakon likitoci a ƙasar Sifaniya. A Najeriya, saɓani tsakanin mutanen wasu ƙauyuka biyu da ke makwabtaka da juna kan sulhu da 'yan bindiga a jihar Zamfara ya kai ga asarar rai.
Ƙannena sun zo daga ƙaura za su wuce su tafi Madira, sai mutanen garin 'Yan Kaba sai suka rufa musu da duka, suka halbe, suka sassare shi, suka kashe shi. Shi ma wannan da yake asibiti sun halbe shi a ciki, sun bar shi a matsayin gawa ne.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai ku gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ƙara jinkirta barazanar da ya ta fara kai hari kan cibiyoyin makamashin Iran da wasu kwanaki 10. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta ya ce an ɗauki matakin ne bisa buƙatar Iran. Yana mai jaddada cewa tattaunawar da ake yi da ƙasar na tafiya yadda ya kamata. Sai dai a nata ɓangaren Iran ta ce babu wata tattaunawa kai tsaye da ake yi, amma wakilin Trump ɗin Steve Witkoff na aika musu saƙonni ta bayan fage ta hannun Pakistan da ke shiga tsakani.
President Trump wouldn't give details on plans to deploy ground troops to the Middle
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ƙi bayyana dalilin da ya sa a gefe guda gwamnatinsa ke ta tura ƙarin sojoji zuwa yankin, sai dai ya yi gargaɗin cewa Iran ɗin za ta ɗanɗana kudarta idan har ta ƙi amincewa da bukatunsa. Sakataren harkokin wajen Amurka ya isa birnin Paris domin halartar taron ƙasashen G7. Ana sa ran Marco Rubio zai fuskanci matsin lamba daga sauran ƙasashe domin kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen G7 na nuna damuwa kan tasirin rikicin, musamman kan farashin mai da tattalin arzikin duniya, tare da fargabar kada lamarin ya sake dagulewa. Za a buƙaci Mr. Rubio ya fayyace matsayar Washington da kuma ainihin halin da ake ciki dangane da tattaunawar da ake yi da Iran. Haka kuma sauran ƙasashen ƙungiyar za su matsa wa Amurka lamba kada ta manta da batun Ukraine. Babbar jami'ar harkokin manufofin Turan Kaja Kallas, wadda ke halartar taron, ta ce akwai alaƙa mai ƙarfi a bayyane tsakanin rikice-rikicen biyu, tana mai cewa Moscow na baiwa Tehran tallafi. Rundunar sojin ruwan Mexico ta ce tana neman wasu ƙananan jiragen ruwa guda biyu da suka ɓace yayin da suke ɗauke da kayan agaji zuwa ƙasar Cuba. Rundunar ta bayyana cewa jiragen sun tashi ne daga tsibirin Isla Mujeres da ke gabar tekun Caribbean a ranar 20 ga watan Maris, amma har yanzu ba su isa Habana kamar yadda aka tsara ba.
The vessels are part of an international grassroots effort to deliver food and
Wakiliyar BBC ta ce jiragen na cikin wasu ayarin jiragen ruwa na taimakon ƙasa da ƙasa da jama'a ke aikawa domin kai kayan abinci da magunguna zuwa Cuba. Yanzu haka dai mutane a ƙasar na fama da yawan katsewar wutar lantarki da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Lamarin da ake dangantawa da takunkumin man fetur da Amurka ta ƙaƙaba wa ƙasar da nufin kifar da gwamnatin da ba ta ga maciji da ita. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu 'yan majalisar dokokin Burtaniya da takwarorinsu na Turai sun yi gargaɗin cewa dole ne ƙasar ta rage dogaro da Amurka wajen tsaro. Wani rahoto da kwamitin majalisar kan dabarun tsaron ƙasa ya fitar ya ce kamata ya Birtaniya ta fara shirin lokacin da za a tsinci kai a wani yanayi da Amurka za ta tsame kanta daga duk wani abu da ya shafi kulawa da Turai da taimakawa nahiyar wajen kare kanta sa'ad da aka shiga matsala. Rahoton ya ce ba laifi ba ne a ci gaba da haɗin gwiwa da Amurka a fannonin da suka dace, amma ya jaddada cewa dole ne ƙasashen nahiyar su farga su bijiro da wani sabon tsari da zai taimaka musu wajen kare kansu. Wata mata mai shekara 25 a duniya ta rasu ta hanyar kashe kanta da taimakon likitoci a ƙasar Spain, bayan shafe lokaci ana takaddama a kotu da mahaifinta wanda ya ƙoƙarin hana aiwatar da kisan. Gwamnatin yankin Catalonia ta baiwa Noelia Castillo damar yin hakan kusan shekaru 2 da suka gabata, to amma sai aka dakatar da aiwatar da kisan bayan da aka shigar da ƙorafe-ƙorafe.
An ce ta zama gurguwa ne sakamakon raunukan da ta samu lokacin da ta yi yunƙurin kashe kanta bayan an yi mata fyaɗe. Ƙasar Spain dai ta halatta kashe kai da taimakon likitoci tun shekaru 5 da suka gabata. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, rundunar sojin ruwan Mexico ta ce jiragen ruwan ta biyu sun ɓace yayin da suke ƙoƙarin kai kayan agaji zuwa Cuba. Ta ce ta ƙaddamar da aikin neman jiragen da kuma ma'aikatan da ke cikinsu. Ga fasarar rahoton Abigail Motsili.
Rundunar ta ce jiragen ruwan sun tashi ne daga gabar tekun Caribbean na Mexico a ranar 20 ga watan Maris, ɗauke da ma'aikata tara da suka fito daga ƙasashe daban-daban. Ta ce an sa ran za su kammala tafiyar tasu ne a ranar Talata ko Laraban wannan makon, amma kawo yanzu sadarwa ta katse tsakanin jiragen da cibiyoyin da ke bibiyar tafiyar tasu. Jiragen ruwan na ɗauke ne da wani ɓangare na ƙoƙarin ƙasashen duniya na kai tallafin abinci da magunguna zuwa Cuba, wadda ke fuskantar katsewar lantarki da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki sakamakon takunkumin Amurka da ya toshe sufurin ruwa na ƙasashen yankin su bayar da rahoton duk wani abu da suka sani wanda zai taimaka wajen gano jiragen.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Abigail Motsile. To idan muka je Najeriya kuwa, batun sulhu da 'yan bindiga a jihar Zamfara ya haifar da wani rikici tsakanin al'ummar wasu ƙauyuka biyu a yankin ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, lamarin da ya kai ga rasa rai. Saɓanin dai ya kai ga ƙauyukan da ke makwabtaka da juna sun shata iyaka tsakaninsu tare da yi wa juna barazanar kisa sakamakon yadda ɗaya ɓangaren ke zargin ɗaya da zama mafakar ɓarayi. Ga Awal Janyau da ƙarin bayani.
Rikicin ya shafi al'ummar ƙauyen Madira da kuma ƙauyen Yankaba da ke makwabtaka da juna, kuma dukkaninsu a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. Da al'ummar ƙauyen Madira suka ce an kashe musu mutane saboda sun yi sulhu da 'yan bindiga. Su kuma al'ummar ƙauyen Yankaba da ke makwabtaka suka yi zargin ana tsallakowa daga Madira ana kashe mutane. Yanzu haka kuma ɓangarorin biyu sun yanke alaƙa tsakaninsu. Wannan wata mata ce da ta ce ɗan uwanta na cikin waɗanda aka kashe.
To mu dai bayan an yi sulhu da 'yan bindigan daji a Madira kenan. 'Yan uwana ƙannena kenan sun zo daga ƙaura za su wuce su tafi Madira. Sun zo garin 'yan Kaba. To dama garin 'yan Kaba shine hanyar mu na mutanen Madira da muke shiga Madira daga ƙaura. Bayan sun zo sun sauka a mashin kenan sun bi hanya suna tafiya, sai mutanen garin 'yan Kaba sai suka rufa musu da duka. To shi ɗayan sai ya ruga da gudu, da ya ruga da gudu suka bi shi suka halbe shi suka sassare shi suka kashe shi. Shi ma wannan da yake asibiti sun halbe shi a ciki, shi ma sun bar shi a matsayin gawa ne. Muna roƙon gwamnatin tarayya zuwa jiha su shigo wannan abin da halin da muke ciki.
Alhaji Bala shine mai garin Madira.
Wayannan mutane ne an kaba makwabtanmu ne. A lokacin mu mun ka zama cikin matsala. To sanadiyar yin wannan sulhu shi yasa su kuma mutanen 'yan kaba sai sun ka ɗauki cewa ai mutanenmu na Madira su sun zama abokan gaba gare su, saboda haka ko mutumin Madira sun ha gani to abinda su gare su sai dai su kashe shi. To su barayi sun zo 'yan kaba har nan gulbi an ka ce nan sun ka yi faɗa da mutanen 'yan kaba sun kashe mutanen 'yan kaba mutum biyu. Su kuma mutanen Madira sun dawo da ƙaura ba su san abin da ake ciki ba, sun zo nan cikin garin 'yan kaba sun kafar musu, ga mutanen Madira nan ga mutanen Madira nan, sai an kafar musu da gudu.
To kamar kai a matsayinka na shugaban al'ummar yankin, kun yi zama da su mutanen 'yan kaba ɗin?
Mun ɗauki mataki, mu in mutanen garinmu akwai ɓarayi mu mun ce su haɗa mana su, mu ba za mu ruhe su ba tsakani da Allah, don mu ba mu goyon baya. Ka gane ko? Saboda haka na ɗauko wannan magana na zo gaban sarki.
To yanzu wani hali ake ciki?
Ya kirawo duk gaba ɗayan mu uwayen ƙasan mun zo mun zauna, ya yi mana nasiha haka bata kamata ba tsakankanin mu a matsayin mu na muna makwabta da sauransu, ya yi mana nasiha, ya yi mana jan kunne bisa ga wannan ne.
To yanzu wani hali ake ciki?
Ba wani hali da ake ciki illa dai su sun tsaya wurin su, mu mutanen mu sun tsaya wurin su.
Na kuma ji ta bakin wani mazauni ƙauyen 'yan Kaba.
Su sun yi sulhu da su ne, mu kuma ɓarayin sun nemi a yi sulhu da sunan garin, su kuma 'yan nan garin ba su yarda ba. An ce ɗan nan can baya zuwa nan na, ɗan nan kuma baya zuwa can. To mu kuma nan mai hanyar bullo ya zama na cewa hanyar wancan garin ita ce.
Najeriya.
To idan muka je ga batun siyasa a Najeriya, da alama dai yanayin siyasar a jihar Kano ya sake ɗaukar wani sabon salo, musamman bayan da aka fara raɗe raɗin cewar akwai yiwuwar ɗan takarar gwamnan jihar ƙarƙashin APC a jihar Kano, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, a zaɓen da ya gabata zai koma wajen Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai ɓangaren Nasir Yusuf Gawunan sun ce magoya baya ne ke yin waɗannan kiraye-kiraye saboda wasu abubuwa da suke ganin ko ba sa tafiya daidai, ko kuwa suna ganin cewa shi ne zai zama mafita ga jagoran nasu. Mansur Isa Gawuna ɗaya ne daga cikin magusantan Dr. Nasiru Yusuf Gawunan, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Wannan kiraye-kiraye ne na magoya baya wanda na tabbatar dukkanin daga inda ka ji zancen zaka ni magoya bayansa ne daga sassa daban-daban suke ta wannan kiraye-kiraye da kuma fatan alkhairi. Saboda haka abu ne da za mu yi wa Allah godiya cewa ma har magoyin bayan ka ya yarda yayi wani tunani a kanka da yake ganin cewa tafiyar da kake da yake tare da kai tana nan har yanzu yana zuciyarka kana zuciyar shi, kuma zai yi yin komai na ci gaba domin ya samu ci gaban ka.
Wani zai ce in ba rami me ya ka rami da har ake wannan batu, akwai wani abu da aka yi ne aka bata ko suke ganin an bata Gawunan da ake kira da gwara ya fita don ya nemi makoma, ko me yake faruwa?
Kowa da yadda yake kallon al'amura. In mutumin da ya takarar gwamna ya samu ƙuri'a 800 da kusan 96 da 700 da ko biyar ne. Ba na jin a gwamnan APC da yake ci a yanzu akwai wanda ya samu ƙuri'un da suka kai haka. To kaga waɗannan ba ƙaramin ƙananan mutane ba ne, ɗimbin mutane ne da tunaninsu gabaki ɗaya a kanka suke kai akan wanda suka jefa wannan ƙuri'a yake. So idan waɗannan mutanen sun gamsu cewa abin da ake ba daidai ba ne, sun zo da wani tunani, yana ganin ba su kuskure ba. Kuma dan wani mutum yana da kayansa bai ce ba wani gashi ba, me yasa zaka ce ya saba maka? Ni ga zato na babu wani abu na sabawa da za a ce an saba. Kuma mun tabbatar duk sanda Allah ya da shi zai faɗi ra'ayinsa, kuma dukkanin mai goyon bayansa da gaske duk inda ya faɗi ra'ayinsa ko kuma hukuncin da ya a siyasa, da yardar Allah za mu bi shi da dukkanin sauran magoya bayansa. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya aiki da Rabi'u Kwankwaso a matsayin kwamishina, ya yi aiki da Sardaunan Kano a matsayin shugaban karamar hukuma, ya yi aiki da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin kwamishina kuma mataimakin gwamna. Ya yi aiki da Abba Abba yana kwamishina, shi yana kwamishina. So duk wanda ya gwamna a jihar Kano ya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana da alaka da shi. Kuma a haƙƙin maƙwabtaka, idan wanda yake kamar yadda ya faɗa katanga shi tsakanin shi da Rabi'u Musa Kwankwaso, idan wanda yake gidan Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo gidan Gawuna ai bai kuskure ba. Ko wanda yake gidan Gawuna ya je ya gaida Rabi'u Musa Kwankwaso ai ba kuskure ba ne.
Kuna da masaniyar cewa fada shugaban Najeriya ta yi ta yunkuri don ganin cewa ta sami shi Dr. Nasiru Yusuf Gawunan a waya, amma an ce wayar tasa ba ta tafiya, an gaza samun sa.
Magana kake tafa da shugaban ƙasa, ni kuma ba ni da damar in yi magana ko masaniya akan wannan abu, amma dai wanda suka bada wannan rahoton ina ganin aka tuntube su za su bada amsar ina suka jiyo wannan maganar, amma ba na jin ina da wani abu da zan iya faɗa akan wannan magana.
Amma to kai kana iya samun sa tunda su suna cewa an gaza samun sa kuma baya ƙasar.
A idan abu ya kama ai magana da shi za a iya magana da shi mana, amma yanzu wani abu bai kama da zan yi magana da shi ban abu ya kama magana da shi ta hanyar da zan bin magana da shi zan bin Allah dan magana da shi.
To kamar yanzu kenan a iya cewa har yanzu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana cikin jam'iyyar APC.
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dan APC ne domin ya sabunta rijistarsa da aka yi ta APC. Kira kira na magoya baya dai na gaya ma in ya dawo zai faɗi matsayinsa, amma APC kamar yadda kowa ya sani dan APC ne domin lokacin da ya sabunta rijistarsa ma APC ya nuna jama'a. Muna jiran dawarsa daga tafiya da ya kuma idan ya dawo zai magantu, kuma maganar da ya da in matsayar da ya ɗauka da yardar Allah duk inda ya duk irin matsayar da ya ɗauka muna tare da shi.
Mansur Isa Gawuna kenan, wani mataimakin tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna. To jihar Kano yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata, muna gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.